Tsari wanda yake na mutane masu mutunci wanda suke son ci gaba, to sai ka ga an samu haɗin kai, an tafi tare. A yanda muke a halin tafiyar mu ta wannan jiha, muna ganin inda shugabanni suka ɗauki gabara na tabbatar da cewar duk wani abu na ci gaba, musamman harkar ilimi, an tauye ta. Azuzuwa da makarantu da muka buɗe domin ilmantar da matasa 'ya'yan talakawa, mafiya yawansu duka an rufe su. Ragowar ma waɗanda suke aiki suna aiki ne a matsayin tumbi, ba tare da wannan makarantu an ba su dama sun tafi yadda ya kamata. An kawo tsare-tsare, musamman tsarin da aka kawo na tafiyar da wai ilimi kyauta. Wannan ba ƙaramar illa ba ce, domin gwamnati ba ta ba makarantu komai na taimakawa wajen sayan littattafai ko wajen kayan aiki na karantarwa da koyo, ko kuma abubuwa waɗanda suke muhimmai wanda ake buƙata a makarantu bata bayar ba, kuma ta hana iyayen yara da sauran shugabanni su bayar saboda ta yi kirarin ilimi kyauta. Kwanan nan ake gaya mun an kafa wani kwamiti. Na tabbata wannan kwamiti na ƙarya ne, domin duk wani hanyar da ake bi ake harkar ilimi kyauta a jihar Kano, wannan gwamnatin da su aka yi, amma ba mamaki suna bacci aka yi dukkanin abubuwan da aka yi, suka wayi gari suka kansu a kan nan ba a kan gwamnati. In ba haka ba, duka hanyoyin nan kowa ya santa, tun daga jiha har ƙananan hukumomi, kowa ya san abin da za a yi a sami ilimi kyauta. Amma alhamdulillahi, yanzu magana ce kurum ta lokaci. Harkoki sun yi nisa, musamman harkokin shari'a, kowa ya san yadda ake ciki. Muna godiya ga Allah ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa da goyon baya aka samu nasara, musamman nasarar da aka yi ta ba da shaidu da dukkanin abin da ya kamata a yi an yi, wanda mu yanzu mun kammala ba da namu shaidun, saura kuma mu saurari nasu. A nan nake kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda suke 'yan uwa musulmi, da su tabbatar da cewar in sun shiga ɗakin ba da shaida sun rantse da Alƙur'ani mai girma. Duk abin da mutum zai faɗa, na ba shawaran ba zai faɗi gaskiya ba, to kan ma ya je kusa da wannan guri. Muna gode wa Allah, muna gode wa dukkanin wanda suka ba da gudunmawa da goyon baya aka samu nasara. Ba na son shiga cikin harkokin abin da aka yi ko za a yi a kotu, saboda haka tsarin yake dama ba za ka shiga ka je ka yi waɗansu maganganu ba. Amma dai babban magana ita ce, duk wani mahaluki da zai shiga ya tabbatar da cewa tun daga gida ya yi wanka, ya yi alwala, domin zai je ne saɓar laya ya rantse da Alƙur'ani. Ko ka rataya shi ko ka riƙe shi ko ka ɗaga hannu, ma'ana ka dafa Alƙur'ani kenan. Duk abin da za ka faɗa, dole ya kamata a matsayinka na musulmi ka faɗi gaskiya. Kar ka je kai ma a baka 50,000, a ce in ka fito za a cika maka 100,000. Ka je ka rantse da Alƙur'ani, ka ce ka fito kana neman ganin haske a tafiyarka ko iyalinka da sauran mutane wanda suke kusa da kai. Muna godiya ga Allah, kuma muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya, da fatan kuma Allah ya kawo mana canjin shugabanci na ƙwarai wanda zai tausaya wa talakawa, waɗanda a halin yanzu ya kamata kowa ya kasance a yanzu dai mutum komai rashin fahimtarsa ya fahimta, domin nake zaton wanda bai ji a jika ba yanzu a jihar nan ko a ƙasar nan ma ba shi da yawa, sai dai su waɗanda suke kashi mu raba da irin abubuwa iri-iri da muke gani a wannan jiha. Na zaga jihar nan kwana 2 kenan da daddare, na ga inda aka kashe fitilu. In ka ga fitila tana haske an mata ado, sai dai a irin aikace-aikacen da suke na ƙarya suka yi a round about suke haskawa, amma ba za ka ganta a cikin gari ba, ba za a ganta a kan titi da sauran gurare wanda suke talakawa za su amfana da shi ba.
Kuma da yawa muna da labari na cewar irin waɗannan kuɗaɗe na mai, shafaffu da mai suke karɓa, wanda na ba da umarnin cewa lallai su je irin wannan abubuwa a ci gaba da bincikawa, domin irin waɗannan sace-sace da zalunce-zalunce da ake yi na cutar da al'umma, gwamnati mai shigowa, in Allah ya kai mu, su ɗauki mataki na tabbatar da cewar an kawo gyara, an kawo tsare-tsare masu muhimmanci wanda al'ummar jihar nan za su ci gaba da amfana. Saboda haka muna godiya ga dukkanin al'umma da suke wannan guri da ma wannan jiha gabaki ɗaya.